Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 3 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu. Gwamnatin tarayya ta aminta siyo motocin sulke guda huɗu da za a baiwa hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta shirya tattara ƙuri'u miliyan 1 ga ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa Bola Tinubu. A labaran kasuwanci, Babban Bankin Najeriya ya ƙara ƙimar manufofin kuɗi da maki 150. A labaran ƙasashen ƙetare, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin hana fita da albarkatun mai zuwa ƙasar Mali. A labaran wasanni, kocin ƙasar Japan Ikeda ya fitar da 'yan wasan da za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons a wasan sada zumunta. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafiya Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 3 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu domin murnar cikar Najeriya shekara 62 da samun 'yancin kai. Ranar 1 ga watan Oktoba na kowace shekara ita ce ranar da 'yan Najeriya ke gudanar da bukukuwan tunawa da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ministan harkokin cikin gida Ogbeni Rauf Aregbesola ne ya sanar da haka a madadin kwamitin tarayya a ranar Larabar da ta gabata. Aregbesola ya ce gwamnatin na ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta don shawo kan ƙalubalen da suka dabaibaye 'yan Najeriya da kuma kyautatawa rayuwar 'yan ƙasar. Gwamnatin tarayya ta aminta siyo motocin sulke guda huɗu kan kuɗi naira miliyan 580,500,000 ga hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. Babban lauyan gwamnatin kuma ministan shari'a Abubakar Malami ne ya bayyana haka ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan taron majalisar zartaswa ta tarayya na mako-mako wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, babban birnin tarayya, a ranar Larabar da ta gabata. A cewar shugaba Buhari, ya aminta da hakan ne bayan duba da la'akari kan nasarorin da hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta samu da kuma hare-haren da ake kai wa jami'anta. Majalisar ta kuma duba nasarorin da hukumar ta samu tsakanin watan Janairu zuwa Yuli shekara ta 2022 ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya, a lokacin da ta kama sama da mutane 18,940 da ake tuhuma da safarar miyagun ƙwayoyi da gurfanar da sama da mutum 2,904 a gaban kotu. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ta ƙunshi shugabanni mabiyan addinin Musulunci da Kirista a Najeriya ta kira ga 'yan siyasa da su guji tayar da hankalin al'umma a lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa domin gudanar da zaɓen cikin lumana. Sun yi wannan kiran ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da ke ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Bishop Sunday Onuoha da Alhaji Kunle Sani Ishaq suka fitar a ranar Larabar da ta gabata a garin Abuja. A ci gaba da bikin Ranar Zaman Lafiya ta Duniya na shekara ta 2022 mai taken kawar da wariyar launin fata da samar da zaman lafiya, ƙungiyar ta buƙaci 'yan siyasa da sauran 'yan Najeriya baki ɗaya da su rungumi zaman lafiya, su guji tashin hankali da nuna wariya da ƙiyayya da kuma yin siyasa ba tare da cin mutunci ba domin samun ci gaban ƙasa. Ƙungiyar ta ce dukkan 'yan Najeriya na da rawar da za su taka wajen samar da zaman lafiya da magance rashin jituwar ƙabilanci ga addini. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta shirya tattara ƙuri'u miliyan 1 ga ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. Shugaban jam'iyyar na jihar, Honorable Tukur Umar Ɗanfulani ne ya bayyana haka a wajen bikin ƙaddamar da shugabannin gudanar na ƙungiyar Asiwaju ta jihar da aka gudanar a Karma Guest House da ke garin Gusau, babban birnin jihar. Shugaban, wanda ya samu wakilcin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris Gusau. Malam Yusuf Idris Gusau ya ce jam'iyyar APC ta shirya tsare-tsare kan yadda za a tara ƙuri'u miliyan 1 a jihar, wanda za a fara aiwatarwa nan ba da jimawa ba. Ya ce jihar Zamfara jihar jam'iyyar APC ce da ke da rijistar katin zaɓe sama da miliyan 1, kuma tuni shugaban jam'iyyar suka kammala duk wani tsari na tattara ƙuri'u a faɗin jihar domin su zaɓi Tinubu da Shettima.
Majalisar Zartaswar Ƙungiyar 'Yan Jarida reshen jihar Zamfara ta kafa kwamitin da zai gayyato 'yan siyasa a jihar domin jin manufofinsu da kuma yi musu tambayoyi kan alƙawuran da suka ɗauka ko suke da su a gabanin zaɓen shekara ta 2023, wato zakara. Ƙungiyar ta kafa kwamitoci guda bakwai waɗanda za su gudanar da ayyuka daban-daban domin tabbatar da gudanar da shirin cikin sauƙi. Kwamitocin sun haɗa da kwamitin ladabi da kwamitin tsaro da kwamitin gudanar da tambayoyi da kwamitin jin daɗi da dabaru. Da yake ƙaddamar da kwamitin, shugaban ƙungiyar Comrade Ibrahim Musa Maizare ya buƙaci membobin kwamitocin da su ɗauki nauyi da ya rataya domin gudanar da ayyukansu. Comrade Maizare ya yi kira ga waɗanda suka samu kansu a cikin kwamitocin da su yi amfani da damar da suka samu ta yi wa ƙungiyar hidima a matsayinsu na 'yan ƙungiyar. Ƙungiyar 'yan banga a jihar Zamfara sun kashe 'yan bindiga a garin Kanoma da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Lahadi da ta gabata ne 'yan bindiga suka kai hari a garin Kanoma, inda suka kashe mutane uku tare da yin garkuwa da wasu mata masu shayarwa takwas. Wani mazaunin garin mai suna Abubakar Ibrahim ya shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigar da suka kai hari a garin Kanoma a ranar Lahadi da ta gabata sun shirya kawo musu wani harin ne, saboda haka ne 'yan bangar garin da kuma mutanen ƙauyukan da ke kewaye da su da suka fuskanci 'yan bindigar, inda suka musu kwanton ɓauna. Dakarun Operation Forest Sanity sun kai farmaki ga maɓoyar 'yan bindiga a ci gaba da gudanar da aikin share fage a yankunan Kuriga da Manani da Udawa da Chikun da Birnin Gwari na jihar Kaduna. Kwamishinan Ma'aikatar Tsaro da Harkokin Cikin Gida Samuel Aruwan ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Larabar da ta gabata. Kwamishinan ya ce sojoji sun farmaki 'yan bindigar da ke da maɓoya a kusa ga unguwar Malam Ali a lokacin da suka samu wasu bayanan sirri. Mr. Aruwan ya ce sojojin sun fuskanci 'yan bindigar gaba da gaba, inda 'yan bindigar suka gudu da raunuka a jikinsu. Ya ƙara da cewa sojojin sun kuɓutar da mutane uku da aka yi garkuwa da su tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da alburusai 18 da kuma akwatuna guda 11. Mr. Aruwan, a madadin gwamnatin jihar Kaduna, ya yaba wa sojojin bisa nasarar da suka samu. Wata babbar kotun tarayya da ke Damaturu a jihar Yobe a ranar Larabar da ta gabata ta yanke hukuncin cewa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawan ba shi ne ɗan takarar jam'iyyar APC ba da zai wakilci Yobe ta Arewa a Majalisar Dattijai a zaɓen shekara mai zuwa. Kotu ta yanke hukuncin cewa Bashir Machina ne ɗan takarar da ya lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC da hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa ta aminta da shi. Kotu ta yanke cewa Malam Lawan bai shiga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da aka gudanar a ranar 28 ga watan Mayu na wannan shekarar. Malam Lawan dai bai shiga zaɓen fidda gwanin ba a jam'iyyar APC na Yobe ta Arewa ba domin neman tsayawar takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Sama da mutane 20 ne suka ƙone ƙurmus yayin da wata tankar man fetur ta faɗi a gadar Kogi Marobo da ke ƙaramar hukumar Amba a jihar Kogi a ranar Larabar da ta gabata. Kwamandan Hukumar Kiyaye Haɗurra ta Ƙasa reshen jihar Kogi, Stephen Dowulang ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ba a tantance adadin waɗanda suka mutu ba. Haka zalika, wani mazaunin garin mai suna Usman Ahmad ya ce akwai mutane da dama a cikin kogin da suka haɗa da masu kamun kifi da masu wanka a lokacin da tankar ta faɗi kuma ta kama da wuta. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya ya sanar da ɗaukar matakai biyu na yadda za a kawar da kuɗaɗen da ake kashewa daga ma'ajiyar bankunonin ƙasar. Wannan shi ne kamar yadda manazarta ke cewa sabon hauhawar farashin da kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi ta yi zai yi tasiri ne kawai kan hauhawar farashin kayayyaki, yayin da ƙaruwar kuɗin ruwa zai ƙara daƙule ci gaban tattalin arzikin. Kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi ya ƙara ƙimar manufofin kuɗin da maki 150 da matsakaicin kuɗin ajiya da mafi kashi 32.5.
Gwamnan Babban Bankin, Godwin Emefiele, ya ce a yanzu ana buƙatar bankunan kasuwanci da su samar da asusun ajiyarsu da Babban Bankin ƙasar kafin ranar Juma'a 30 ga watan Satumba shekara ta 2020 domin baiwa Babban Bankin Najeriya damar biyan sabon kuɗin ruwa ko kuma a hana su bankunan shiga kasuwar canji. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin hana fitar da albarkatun mai zuwa ƙasar Mali na wani ɗan lokaci. Kamfanin dillancin labarai na Reuters, ƙasar Nijar ta ce za ta kuma soke izinin da aka riga aka bayar, amma ba ta fayyace dalilin da ta dakatar ba. Nijar na daga ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke tace man fetur ga kasuwannin nahiyar Afirka a wata ƙaramar matatar mai da ke samar da kimanin ganga 20,000 a kowace rana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika da tawagar wanzar da zaman lafiya a ƙasar Mali domin taimakawa wajen yaƙar 'yan tada ƙayar baya. Nijar ta rage yawan man da ake fitarwa da kashi 75 cikin ɗari a cikin watan Mayu don karewa da bunƙasar hajoji na ƙasa a daidai lokacin da duniya ke fama da hauhawar farashin mai sakamakon yaƙin Ukraine. Yanzu kuma zan sada ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
To madalla, a gaida Rafiha Ibrahim. Yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Kocin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na mata na ƙasar Japan, Futoshi Ikeda, ya fitar da jerin sunayen 'yan wasan da za su buga wasan sada zumunta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya wato Super Falcons. Ikeda ya fitar da sunayen 'yan wasa 25 na wasan da za a buga a filin wasa na Novi da ke Kobe a ranar Alhamis 6 ga watan Oktoban wannan shekara ta 2022. 'Yan wasan sun haɗa da 'yan wasan West Ham United, Risa Shimizu da kuma Honoka Hayashi. Karawar za ta kasance karo na huɗu tsakanin ƙasashen biyu. Super Falcons ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Japan da ci 1-0 a karawar farko da ƙungiyoyin biyu suka yi a gasar Olympic a shekarar 2004. Kocin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada ya koka kan rashin nasarar da ƙungiyarsa ta yi a wasan sada zumunta na ƙasa da ƙasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay. Ƙungiyar ta ƙasar Uruguay ta doke takwarar tata ta ƙasar Canada da ci 2-0 a ranar Talatan da ta gabata cikin watan Satumba na wannan shekara. Nicolas de la Cruz ne ya fara jefa ƙwallo a raga a mintuna 6 da fara wasan, sannan Darwin Nunez ya sake jefa ƙwallo ta biyu bayan mintuna 27. Wasan sada zumuntan wasa ne na tunkarar gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2022 da za a yi a ƙasar Qatar tsakanin 20 ga watan Nuwamba zuwa 18 ga watan Disamban wannan shekara ta 2022. Ƙasar Canada dai tana rukunin F a gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2022 tare da ƙasar Belgium da Croatia da ƙasar Morocco. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.
To madalla, a gaida Malam Yusuf. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanun labaran. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 3 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu. Gwamnatin tarayya ta aminta siyo motocin sulke guda huɗu da za a baiwa hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta shirya tattara ƙuri'u miliyan 1 ga ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa Bola Tinubu. A labaran kasuwanci, Babban Bankin Najeriya ya ƙara ƙimar manufofin kuɗi da maki 150. A labaran ƙasashen ƙetare, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin hana fita da albarkatun mai zuwa ƙasar Mali. A labaran wasanni, kocin ƙasar Japan Ikeda ya fitar da 'yan wasan da za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons a wasan sada zumunta. To.
To za ku iya samun labaranmu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku labaran, ni Rafi'a Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.